Assalamu alaikum wa rahmatullah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ‘yan uwa, a saurare mu yanzu za mu kawo muku karatu mai taken yadda aka yi Shehun Izala Ibn Taymiyya ya koyar da almajiransa gaba ɗaya yin hana tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda kuma za a tabbatar da cewa lalle lalle tabbas Ibn Taymiyya shine ya fara hana tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV tare da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Gwani Abubakar, don kawo muku hujjoji da ya kafa gamsassu akan wannan aƙida ta hana yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa fatan alkhairi, muna yi wa kowa sallama ta addinin musulunci. Alhamdulillah, kamar yadda ‘yan uwa suka ga title namu wanda muka rubuta shine sharrin Ibnu Taymiyya da ya assasa a cikin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen nuna wa mutane rashin girma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna darajar ma'aiki da kuma albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har yau Wahabiyawa 'yan izala suke dogara wajen koyarwarsa, suke raunana wannan janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan cewar ba a neman taimako ko kuma ba a neman albarkansa, har ma ziyara da kansa ma yana hane sa a cikin littafansa. In ka ji, in ka duba ƙa'idar jalila fi tawassul wal wasila, in ka duba hadisai da yake nuna a ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk yana raunana su, yana da'ibtar da su, yana ƙoƙarin cewar ba mashru'iyya bace a ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wayannan abubuwan gaba ɗaya yana yin sa ne ba don komai ba ne saboda ya nuna wa mutane ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani daraja da kuma kima a idon al'umma wanda za a girmama shi a fifita shi akan komai da komai, akan kowane irin aiki a duniya. Domin in baka ɗauki ma'aikin sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwa, mafi daraja, mafi girmamawa a dukkan ayyukanka na addinin musulunci ba, to addininka ba za ta karɓu ba a wajen Allah. Bayan ka yi kalimar shahada, ka shiga a cikin musulunci, ka yadda da Allah ɗaya ne a cikin abin nan, a cikin kasancewarsa da kuma uluhi abin nan da kuma tauhidinsa, to babu wanda za ka girmama ka so shi fiye da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarni ne ta ta'anna Allah maɗaukakin sarki. Don haka malaman musulunci sun tabbatar cewar ba ma wai sai ziyara, ba wai ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, wannan daman ijma'i ne a cikin malaman musulunci. Wannan ijma'i ne, duk wanda ya tsaba da wannan ijma'in cewar za a je ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bittifaqil ulama ko kuma bi ijma'il ulama, to shi ya kafirta, baya cikin musulunci, domin ya bar ijma'i. Domin wannan ijma'i dai ba za a taru a banza ba. Shi yasa ba wai shi ka ɗauki niyya ka je ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ba shi muke magana akan wannan babin ba. Muna magana ne in ka je wajen ziyaran Abubuwan da mutane suke yin nan, ana ce musu ai in sun je ziyarar ma'aiki, sun je sun ziyarci ma'aiki, suna shashafa wannan kabarinsa, suna yin takabili, mana suna sumbatar wannan shi kabari ko kuma wannan shi ga abin nan bango. Wannan duk yana nuna cewar ba addini ba ne, kaza kaza kaza. Suna faɗa muku hakan domin shi wannan ba a wayannan abubuwan sun koya shi ne daga Ibnu Taymiyya. Domin idan ka shiga Majmu'ul Fatawa, shi Ibnu Taymiyya yake ce mana: amma tamassuhu bi qabri aw salat aw salatu indahu aw qasduhu li ajli du'a inda mu'taqidan anna ad-du'a hunaka afdalu min ad-du'a fi ghayrihi aw an-nazr lahu wa nahu dhalika, falaysa hadha min dinil muslimin, bal huwa mimma uhdisa min al-bida'i al-qabiha allati hiya min shu'ab ash-shirki. Kaga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa wannan, yace in ka je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka shafa wannan kabarinsa, ko kuma ka yi addu'a, ko kuma ka yi masa salati a wannan wajen, ko kuma aw qasduhu li ajli du'a indahu, ko kuma ka ɗauki niyya musamman, ka yi niyyar ka je wajen wannan shi raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi addu'a a wajen saboda Allah ya karɓa maka, ka kudurta a wannan haka a zuciyanka, mu'taqidan anna du'a hunaka afdalu min addu'a fi ghairihi, kana mai itikadi akan cewa yin addu'a a raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane waje wajen lada da kuma karbuwa da kuma yin a istijaba. Awin nazru lahu, ko kuma ka ɗauki alkawari, ka ɗauki naziri, ka je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam musamman da niyyar ziyara, wa nahu zalika, da abin da yake saba, abin da yake kaman hakan, abin da yake kamanci hakan. Sai ya ce falaysa hadha min dinil muslimin, wannan ba addinin musulunci ba ne. Faɗin waye? Faɗin Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa. Ga nassin maganar sa yake ce mana: amma tamassuhu bil qabri aw as-salatu indahu aw qasduhu li ajli ad-du'a indah mu'taqidan anna ad-du'a hunaka afdalu min ad-du'a fi ghayrihi aw an-nazru lahu wa nahu dhalika, ya ce falaysa hadha min dinil muslimin, wannan ba addinin musulunci ba ne. Wai ka je raudan ma'aiki, ka je ka shafa wannan raudan sa, ko kuma ka yi addu'a a wannan wajen, ko kuma ka ɗauki ka yi abin nan, ka kudurta a zuciyanka cewa in ka je wannan raudan babu wani waje wanda ya kai shi wajen yin istijaba, wajen karɓuwan addu'anka, kana mai kudurta wannan, to wannan ba addinin musulunci ba. Yace bal huwa mimma uhdisa min al bid'il qabiha, wannan biɗa ce min al bid'il qabiha fa, ya ce wannan biɗa ma mummunar biɗa ce wanda an kirkiro shi, allati hiya min shu'abi shirki. Kaga wannan shine kan kafirci, ma'ana shine ginshikin kafirci. Maganar waye? Maganar Ibnu Taymiyya. Wai ka je raudan ma'aiki, ka je ka shafa wannan raudan, ka je ka yi addu'a, kana cewa wannan addu'an wajen nan karɓaɓɓe ne don kasancewar ma'aiki yana wajen, to wannan ya ce kafirci ne. Kuma a kafirci ma shine mafi a'ala, babu wani kafirci sai kai sa. Kaga a nan ne suka fara raina girman ma'aiki, a nan ne suka fara kushe wannan wajen. Ba su san cewa wannan wajen duk duniyar ka haɗa sama da kasa, sammai bakwai da kasai bakwai gaba ɗaya, in ka haɗa su ba su kai darajar wannan wajen makwancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Gaba ɗayan su fa nake magana. Domin me yasa? Domin a wannan wajen akwai ma'aiki sallallahu, akwai wani jiki da wannan jikin nan in a ajiye shi a sikeli ɗaya, in ajiye wa'annan halittun gaba ɗaya wanda Allah ya halicce su, to wallahi da wannan halittan zai iya rinjaye wa'annan halittun. Waye? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wai wannan wajen fa mutum ya ɗauki wa'adi, ko kuma mutum ya kudurta a zuciyarsa in ya je ya yi addu'a wannan wajen, babu wani addu'a, babu wani waje wanda ya kai shi daraja da kuma Allah zai saurari addu'anka. Wannan wajen fa wai za a ce in ka je wannan wajen da hakan, da niyyar haka, ka zama kafiri. Wannan shirka ma shine mafi a'ala. Faɗin waye? Faɗin Ibnu Taymiyya. To yan izala da suke hana ku da in kun je raudan ma'aiki kuna neman taimakonsa, kuna neman albarkansa, kuna roƙon Allah akan wannan shi ma'aiki, a wajen wannan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don albarkacinsa, wallahi suna hana ku, suna ce muku ai ba a neman kaza kaza, ba a je wajen sa kaza kaza dan kaza kaza. Wallahi daman Ibnu Taymiyya shi yake koya musu. Babu wani malami a cikin malaman musulunci da ya tafi a wannan irin wa'annan aƙidodin, mummunan aƙida kabiha, aƙidu ne wanda ya kasance ɓatacce ɓatacce ne. Duk wanda ya bi a cikin wannan aƙidar Wallahi ba zai tsira a cikin ranar gobe alkiyama ba. A duniya ba zai tsira ba, a kuma gobe a lahira ba zai tsira ba akan wannan aƙidar tasu. Aƙidar da za a raina da girman ma'aiki, aƙidar da za a rauna wannan janabin, to wallahi ba aƙida ce ta musulunci ba. Shi yasa malamin ko kuma almajirinsa al-Imam Az-Zahabi yana masa raddi a cikin Siyar abin Siyar A'lamin Nubala. In ka shiga a cikin tarjama na Ahmad ibn Hanbal, ga nassin maganarsa yake ce mana: ainal mutanatti'u al-munkiru ala Ahmad ibn Hanbal, wa kad thabata anna Abdullah ibn Ahmad aw anna Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal sa'ala abahu Ahmad ibn Hanbal amman yalmasu rumana minbarin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yamassu al-hujrata an-nabawiyya. Sai ya ce faqala la arahu aw la ara bidhalika ba'san. Shi waye yake ba mu wannan labarin? Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal shi yake ce mana: ainal mutanatti, ina wanda suke yin inkari, wanda suke yin ta'annuti, almunkiru da kuma munkirai, ala Ahmad ibn Hanbal, daga abin ga Ibn Ahmad, abin ga Ahmad ibn Hanbal. Yace wa kad sabata, haƙiƙa ya tabbata, anna Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal, yace sa'ala abahu, ya tambayi babansa Ahmad ibn Hanbal, ma'ana Ahmad ibn Ahmad ibn Hanbal. Sai yace amman yalmasur rumana, ga wanda suke je suke shafa wannan mimbari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shi bangon da kuma mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa yamassul hujratan nabawiyya, da wayanda suke je suke shafa raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce faqala la ara bi dhalika ba'san, ban ga laifi a cikin wannan abin da suka yi ba. Kaga Ahmad ibn Hanbal shi yake ce mana babu laifi mutum in ya je raudan ma'aiki, ko kuma ya je ya shafa raudansa, wannan wajen da yake kwanciya, ko kuma ya je ya shafa mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wajen bangon nasa. To wannan ya ce babu komai, ban ga aibi, ban ga illa a cikin wannan aikin ba. Ya ce yana da kyau. Sai har hatta ma shi Ahmad ibn Hanbal ya ce a'azana Allahu min ra'ayil hawarij, Allah ya kiyaye mu da ra'ayin hawarijawa da suke hana wa'annan abubuwan. Su waye? Malaman musulunci. Ahmad ibn Hanbal waye shi Ahmad ibn Hanbal? Ya kamata ka je ka san shi waye Ahmad ibn Hanbal tukun, sai ka zo ka ce mana ga Ibn Taymiyyah shi ma ya hana. Shi fa yake ce mana a'azana Allahu min ra'ayil hawarij, Allah ya kiyaye mu da ra'ayin hawarijawa da suke hana a je raudan ma'aiki a shafa wannan raudansa, a je a yi albarkan, a je a shafa a nemi albarkansa, suke hana mutane. To wa'annan hawarijawa ne, mu ba ma tare da su. Shi waye Ahmad ibn Hanbal yake ce Allah ya kiyaye mu da wannan ra'ayin hawarijawa. To duk wanda suke hana ku idan kun je raudan ma'aiki kuna yin tabarruki, kuna shafa wannan raudan, to in ya ce muku ba addinin musulunci ba, to shi hawariji ne, ba hawarij ne. Faɗin waye? Faɗin Ahmad ibn Hanbal. Domin su malaman musulunci ba su irga wa'annan abubuwan akan komai ba, sun irga ne duk suna buƙatan albarkan shi wannan wanda yake kwance a wannan wajen, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam Zahabi a cikin siyar ɗinsa yake ce mana a cikin tarjama na Hassan ibn Ali ibn Hassan ɗan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, a cikin tarjamansa yake ce mana: man waqafa inda al-hujrati aw inda al-hujrati al-muqaddasati zalilan musalliman musalliyan ala habibihi sallallahu alaihi wasallam faya tuba lahu, faqad ahsana ziyara wa ajmala fi at-tazallul aw fi at-tazalluli wal hubbi, wa kad ata bi ibadatin za'idatin ala man salla ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ardihi aw fi salatihi, wal musalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi sa'iril biladi lahu ajru salati faqat. Faɗin waye? Faɗin a cikin tarjama na Hassan ɗan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi ya al-Imam Zahabi yake ce mana duk wanda ya je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tsaya zalilan, yana girgiza, yana neman albarka, musalliman, kuma yana halin yi wa ma'aiki salati, yana halin yi wa ma'aiki sallama, musalliyan, yana mai halin yi wa ma'aiki salati ala habibihi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa ya tuba lahu, Ya albarka da kuma wanda ya samu wannan falala da kuma dacewa da kuma albarka da kuma daɗinsa, faqad ahsana ziyara, haƙiƙa ziyaransa ya yi kyau. Wa ajmala fi tazalluli, ya zo ya yi girgiza, ya yi tazalzuli, to babu wannan tazalzulin da ya kai shi wajen girma da kuma dacewa, wal hubbi, da kuma soyayyen da ya nuna wannan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kad ata bi ibadatin za'ida, haƙiƙa ya zo da ibada wanda ya ƙara a cikin wannan ibada da muka sani na yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam salati. Sai ya ce man salla ala nabi, sai ya ce faqad ata bi ibadatin za'idatin ala man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi ardihi. Yace ya ƙara akan wanda yayi wa ma'aiki salati a ƙasansa, ma'ana duk wanda yayi wa ma'aiki salati a inda yake bai kai wanda ya je raudansa ya tsaya a raudansa ya yi masa salati, ko kuma wanda ya yi salati ga ma'aiki bayan ya yi sallah na farillansa, to ba bai kai wanda ya je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi masa salati, ya shafa wannan raudansa, ya yi tazalzuli, ya nuna soyayyansa, alhalin yana girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wal musalli ala nabi fi sa'il biladi lahu ajru salati faqat. Yace duk wanda yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasarsa, kawai za a bashi ladan yi wa ma'aiki salatin ne, bai kai shi wanda ya je raudansa ya tsaya a wajen raudansa ya masa sallama, ya nuna soyayyansa, ya nuna damuwansa, ya nuna damuwansa a cikin wannan raudan, to bai kai wannan mutumin ba. Shi wanda ya yi wa ma'aiki salati a cikin garinsa bai kai wanda ya je raudansa kai sai ya nuna damuwarsa, yana ta yin damuwa, yana ta girgiza wannan shi raudan, wannan shi bangon na raudan, yana ta neman albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai kai shi ba shi ga shi wanda ya yi wa ma'aiki salati a abin a ƙasarsa ko kuma bayan ya yi sallah. Sai ya ce walakin, sai ya ce man zarahu, duk wanda ya ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa asa adaba ziyara, ya ɓata wannan abin nan, wannan shi ladabi na wannan ziyaran, ma'ana ya ɓata shi, bai yi ladabi na wannan ziyaran ba, au sajada lil qabri, ko kuma yayi wannan kabarin sujada, au fa'ala ma la yushra'u, ko kuma yayi aiki wanda shari'a bai koya masa ba, fa haza fa'ala hasanan wa sayyi'an. Wannan mutum haƙiƙa yayi abu mai kyau da kuma abu mara kyau. Kaga wanda ya je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wa ma'aiki sujada, yayi rashin ladabi wajen yi wa ma'aiki ziyara, yayi abin da shari'ar musulunci ma bai umarce shi ba, duk da haka ya ce fa haza fa'ala hasanan wa sayyi'an, ya ce wannan mutum yayi abu mai kyau da kuma mara kyau. Kaga bai ma kafirta shi ba a duk da haka, bai ce ma yayi abu mara kyau ko kuma wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan dan bid'a ba. Yace fa kada, ya ce fa haza fa'ala hasanan wa sayyi'an, wannan mutumin yayi abu mai kyau da kuma mara kyau. Kaga duk da haka yayi su'ul adab fa, yayi rashin ladabi wajen yin ziyaran fa. Da ya zo raudan ya ce wa asa adaba ziyara, ya ce bai yi rashin abin, yayi rashin ladabi, yayi su'ul adab. Aw sajada lil qabri, ko kuma yayi wa sujada a wannan kabari, yayi masa sujada. Yace aw fa'ala ma la yushra'u, ko kuma yayi aiki, ya aikata wani abu wanda addinin musulunci ko kuma shari'a bai halalta mishi ba, shari'a ya hana. Yace fa haza fa'ala hasanan wa sayyi'an. Duk da haka wannan mutumin yayi abu mai kyau da kuma yayi abin nan, yayi mara kyau. Sai ya ce fal yu'allam bi rifqin, a tarbiyantar da shi da hankali, a nuna mishi wannan abin da yayi na rashin ladabi da kuma yin sujada da kuma abin da shari'a musulunci bai koya masa, abin da bai koya ba, a nuna mishi cewar wannan abin ba haka ba addini, a allamtar da shi da hankali, ba da zafi ba, ba da tashaddudi da wayannan mutanen suke kafirta mutane, suke bid'antar da mutane ba. A'a, a allamtar da shi. Yace fal yu'allam bi rifqin wallahu ghafurur rahim. Yace Allah mai gafarta ne, mai gafara. Sai ya ce fa wallahi, sai yayi rantsuwa akan cewar ma yahsul inzi'aju li muslimin, sai ya ce musulmi ba zai nuna damuwa ba, ba zai nuna damuwarsa ba in ya zo raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasiyahu, wajen yin kuka, wa takbilul judran, ya zo ya tsimbaci wannan shi bangon shi, ko kuma in ce wannan shi abin nan bangon ma'ai, abin nan bangon raudan ba. Yace wa kasratul buka'i, ko kuma yin yawaita wajen yin kuka, illa wa huwa muhibbun lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin Haƙiƙa ya kasance in ba shi masoyin Allah da kuma masoyin ma'aiki ba, ba zai zo ya nuna damuwarsa, yana ta kuka, yana ta ihu, yana yawaita kuka a raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma alhali yana shafa wannan kabarin ko kuma wannan shi bangon raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ce fa hubbuhul mi'yaru wal fariqu baina ahli aljannati wa ahli nar. Sai ya ce soyayyen ma'aiki da kuma yadda kake damuwa a soyayyen ma'aiki da kuma damuwarka a soyayyen ma'aiki, wannan shine alamu ko kuma misalin bambancin tsakanin wanda yake ko kuma tsakanin bambancin wannan mutumin dan aljanna ne ko kuma wannan mutumin dan wuta ne. Gurgurdan damuwarsa, gurgurdan damuwarsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yake bambanta cewar wannan mutumin dan aljanna ko kuma wannan mutumin dan wuta ne. Kaga malaman musulunci kenan, gurgurdan damuwarka da ma'aiki, gurgurdan kukanka da kuma yadda kake yin ihu idan ka je raudar ma'aiki. Akwai mutane majizubai wanda in sun zo raudar ma'aiki suna hau jazaba, suna yin kuka, kuna ganin su suna yin wa'insu abubuwa, su shafa wannan raudar ma'aiki ko kuma su yi kuka, su nuna damuwarsu, su yawanta wajen yin kuka. Yace illa wa huwa muhibbun lillahi wa rasulihi, wannan mutumin ya face ya kasance masoyin Allah da kuma masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbuhul mi'yar, yace wannan soyayyansa ya damuwarsa da ya nuna shine alamu cewar annal wal fariqu baina ahli aljannati wa ahli nar. Yace wannan alamu ne cewar wannan mutumin dan wuta ne ko kuma dan aljanna ne, gwargwadon damuwarka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan su ne malaman musulunci, su ne malamai da suke koya mana ma'aiki, suke nuna mana yadda za mu damu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko da mutum in ya zo da ma'aiki ya yi rashin ladabi, ya yi abin da ba musulunci bai koya masa ba, to ya kamata a allamtar da shi, a nuna mishi da hankali, a ce a wannan abin da aka yi ba haka ba, wannan ba shine adabinsa ba, ba shine yadda zaka yi wa ma'aiki ziyara ba, ga yadda za ka yi mishi ziyara. Sai ku nuna mishi ladabinsa, ku nuna mishi yadda za yi ladabi wajen ziyaran in ya zo da ma'aiki, a allamtar da shi a hankali, kamar yadda malaman musulunci suka ce fal yu'allam bi rifqin, yace a allamtar da shi da hankali. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafartawa ne, Allah mai gafartawa ne, gafaran shi yana da girma. Ba yadda 'yan izala suke kafirta mutane, suke nuna wa mutane cewar Allah gafaransa ma kamar kankani ne. Duk wanda ya yi abu kaɗan sai a ce mishi kafiri, mushriki, ɗan bid'a, kaza kaza. To ku ne 'yan bid'ar, ku ne mushrikai, khawarijawa da malaman musulunci suka ce muku fa a'adana Allahu min ra'il khawarij, khawarijawa ne ku. Allah ya datar da mu. Gaga yadda ana damu da soyayyen ma'aiki, wannan shine yadda za a damu da soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba wa'annan mutanen da suke yin abubuwa yanda ya kasance musulunci bai koya musu ba, na karan kansu da suke yi wajen raunana da kuma rusa janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba addini bane, wannan kuwa koyarwa musulunci bane. Allah ya datar da mu albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen tsokacin da nake so na yi muku akan girman ma'aiki da kuma inda aka je raudansa, mutanen da suke nuna damuwansu, suke shafa wannan raudan, suke yin sumbatan wannan raudan, ma'ana suna masa kiss da sauransu, ake ce musu mushrikai kaza kaza. To ga malaman musulunci, duk wanda baya haka ko kuma wanda suke hana yin idan an je a shafa raudan ma'aiki a nuna damuwansu, wa'annan mutanen da suke hana su, malaman musulunci suke ce musu hawarijawa ne. In hawarijawa ne, ba sa tare da ma'aiki, ba sa tare da addinin musulunci. Allah ya datar da mu. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sheikh Gwani Abubakar kenan aka saurara a yayin da yake karanto mana ainihin yacce aka Ibn Taymiyyah, babban shehun Izala, ya koyar da hana tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji irin hujjojin da wannan matashin malami ya bayar wanda yake nuna cewa lalle babban shehun Izala, Wahabiya, Salafiyawa, wato Sheikh Ibn Taymiyyah, shine mutum na farko wanda ya fara hana tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan shi ba a samu wani magabaci Tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa lokacin da ya bayyana, ba a samu wanda ya hana a yi tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.